Kai.
Wancan karan a maganar giwar sarkin dai da muke ɗaukan waɗanda suke cikinta muke yin magana a kansu, to sai muka fara da wanda suke ƙawata giwar da amo, kiɗe-kiɗe da bushe-bushe, ko?
Na'am. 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 Na'am.
Shine muka yi magana akan uku farko da su ba sa cikin masartan fada.
Na'am.
Shine sarkin tambari, ko mu ce tambura, kakaki da algaita. To bayan waɗannan akwai masartan fada kuma.
Na'am.
To amma me masarci in aka ce masarci?
Na'am.
Mu a harkar fadanci a Kano ba wani abu wai shi maroki. Babu. Abin da ake da shi shine masarci. La'alla an samo kalmar sarcin nan daga saratu ne ko kuma daga ina ne, Allahu a'lam. Ni ban sani ba.
Yanzu ma'anar masarcin zamu ji kenan.
Eh.
Na'am.
Shi masarci shine wanda yake da wani abu da yake yi na nishaɗantarwa a fada, ko ziga, ko yabo, ko kiɗa, ko sanarwa da sauransu. Yana da kayan kiɗa ne ko baya da kayan kiɗa? To suna da yawa kuma sun rabu ne gida-gida. Kamar yadda na gaya miki, bayan sarki mutum uku. Shamaki, Ɗanrimi, Salama.
Na'am.
Kowa kika gani yaron waɗannan hakimin gidansu ne ko yaron gidansu. To su ma waɗannan masartan haka suka rabu a gidajen waɗannan manyan bayan sarkin mutum.
Na'am. Na'am.
Amma in kika kalle su sosai, kusan za a ce an raba su ne ma a gidan Shamaki da gidan Ɗari.
Ɗarimi. Na'am.
Salama nasa kaɗan ɗin nasu yayi kaɗan sosai. Misali, idan kika ɗauki masartan da suke gidan Shamaki, akwai sarkin busa, akwai sarkin kiɗa.
Na'am.
Na gaya miki sarkin kakaki ba masarcin fada ba.
Na'am.
Amma dai a gidan Shamaki. So, akwai sarkin kiɗa, akwai sarkin busa, akwai sankira, akwai sarkin kotso, akwai magajin banga, akwai magajin gwanso.
Na'am.
Waɗannan a gidan Shamaki suke.
Na'am.
Gidan Ɗanrimi akwai sarkin taushi, akwai sarkin bambaɗawa, akwai sarkin jauje, akwai sarkin kalangu, akwai kwando, akwai gawaji, akwai kugi.
Na'am.
To wancan karan da muka zancen tiridan da na gaya miki a gidan Ɗanrimi suke, amma ba ma lissafa su a cikin masartan fada.
Haka kace.
Su waɗannan yadda na lissafa miki su haka suke. Salama kuma a gidansa aikin ga akwai na lako, akwai 'yan bindiga.
Na'am. Yan gidan Salama ne.
Eh, to amma ba a lissafa su a cikin masartan Fada.
fada.
Domin ba zuwa fada suke yau da gobe ba, suna can suna da sana'ar su.
Sai taro ya zo.
Sai buƙatar hakan ta zo sannan suke zuwa. To waɗannan duk abin da suke yi kamar zaka gan shi kamar roƙo, amma ba wai aje su aka yi don roƙo ba. In ka ba su yana so, kuma ba za a ce babu roƙon kwata-kwata a ciki ba, amma dai su ne suke riƙe al'ada. Waɗannan su ne suke sa kike jin bangar sarkin ta taho da hayaya hayaya kayaya kayaya, wane ne wane.
Su suke ƙayatar da ita.
Su suke ƙayatar da ita. Inda ba haka ba sai a tafi lami.
Gaskiya abin ba zai ba.
Yawwa.
Kaman wancananka.
To amma a cikinsu sarkin busa shine babba.
To shine shugabansu? Gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa. Mai bin sa san ƙira.
To.
So in kika lura na gidan Shamaki dai su ne mafiya manya. Biyun farko ko ukun farko duk ina ga a gidan Shamaki suke. Domin kika kalli bangama a lissafin kika ce sarkin busa, kika ce san ƙira, kika ce sarkin bambada, sai magajin banga.
Gaskiya.
To kin ga ai sarkin bambada ne kawai a gidan Ɗanrimi.
Sosai.
Amma hudun farko da aka lissafa uku a gidan Shamaki. To dama yawancin tsarin haka yake. Da wahala ki ga akwai hakimi a gidan Shamaki, akwai hakimi a gidan Ɗanrimi. Idan matsayinsa ya zo ɗaya, to na gidan Shamaki a ƙa'ida shi ya kamata a ce shi ne Gaba.
ya biyo baya.
An gane?
Haka ne.
Misali a ce daga Shamaki sai Ciroman Shamaki, daga Ɗanrimi sai makaman Ɗanrimi. To ya kamata a ce Ciroman Shamaki shine gaba da makaman Ɗanrimi.
Insha Allah.
To kin ji jerin su a gida-gida na manyan bayan sarki. Kowanne in za a naɗa shi Gidan uban ɗakinsa zai je ya nema.
Masha Allah.
Kamar sanda muka yi zancen na lako, aikin ga mun faɗa gidan Salama ake naɗa shi.
Haka kace.
Nan yake zuwa in ya gaisuwa, in zai yi tashe nan yake zuwa, Salama ya fito ya gaisuwa ya huce, ba sarki yake gani ba in zai daga tuta.
Sosai.
Haka yan bindiga nan gidan Salama za su zo su yi wannan buge-buge. To haka duk waɗannan su ma haka za su raka nasu ban ɗakin.
Masha Allah.
Misali sarkin kiɗa, sarkin busa, sarkin kiɗa, san ƙira, sarkin kotso, magajin banga, magajin gwanso ko magajiyar gwanso, sai su rako shamaki. Waɗancan sarkin taushi, bambaɗa, jauje, kalangu, kwando, gawaji, kuge, su bi ɗan rimi.
Kowa ubangidansa yake bi.
Yawwa. In matsala ce da shi, in wata buƙata ce da shi, in dokinsa ne ya mutu, shi zai zo ya bashi doki.
Masha Allah.
Shi zai zo ya gaya wa shi kuma ya gaya wa sarki ya bashi doki.
Hada irin manyan kayan nan?
Eh, wai in kayansa suka yi yaƙi ko me?
A idan wai haka dai aka canja.
Eh, ana ba su kaya.
Ana ba su kaya.
Ana ba su kaya. Mutane suna ba su, iyayen gidan suna ba su, sarki ma na ba su in sallah ta matsu. Da sauransu.
Masha Allah. Kaya na alfarma.
Eh. To waɗannan da kike ganin su, al'adar, kin ga yanzu na lissafa miki mutum aƙalla sun kai 13.
Haka ne.
A gidan shamaki da ɗari.
Sosai.
Banda na Salama wanda su ma suna yin kiɗan ba sa cikin Masartan.
masartan.
To in kika lissafa sai kiga mun samu mutum 30.
Haka ne. Sai dai ban ji fannin da na Bagara ya faɗo ba.
Yana gidan shamaki ai, domin sarkin dogare ai hakimin gidan shamaki.
Ai baka ambata ba ne.
Madakin madaki ne ai na Bagara.
Eh, baka ambata ba ne, wai na tuna maka.
Amma na Bagara, sarkin dogaren ne fa na Bagara, ba makaɗin ba.
Eh mana, amma dai ai wai da yake mu ai ka san da yake haka ake gaya mai. Sai muka ɗauka ma mu ai kiɗan ne ma na Bagaran.
Eh, a kiɗan haka yake cewa. Na Bagara sarkin dogare. Kana tafi sarki na tafi. Amma sai sarkin dogare shine na Bagara.
Shine na Bagaran. Kirarinsa ne ko?
Yawwa.
Wata ran za ka fassara mana ai ma'anar na Bagaran ai.
To kamar yadda na faɗa miki To Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Kamar yadda na faɗa miki, shugabansu shine sarkin busa.
Na'am.
Ƙaho, in kin kalli ƙaho, abu ne mai tarihin gaske. Kuma abu ne na maza, na sadaukantaka, na yaƙi.
Maza kaɗai. Na'am.
A'a, ban ce maza kaɗai ba.
Ai to, tambaya ne.
Ma'ana abu ne na sadaukantaka, na jarumta.
Kamar riƙe mashi dai da takobi.
Yawwa. Za ki ga ai ko tsima mutum ake son a yi, in aka sa ƙahon nan aka yi, aka yi, aka yi, sai ki ga yana kyarma.
To.
Kamar 'yan tauri nake misali.
Na'am.
Yawwa. Abu ne na sadarwa.
Da shi.
Shi ma kamar tambari yana kai saƙo nesa.
Yana da dogon sauti kenan.
Yana da dogon zango.
Na'am.
Na aman sauti.
Na'am.
Duk abin da aka yi su, kafin ma na da miki wannan da ina miki bayani akan masartan fada, abin da na yi tsallake shi, komai aka yi na fada su suke ƙawata shi, ba wai hawan ba kaɗai. A hawan da na ce miki su ne, to in naɗin sarauta ma za a yi, in an gama su ne za ka ji sun hau iho ihe, dididin dididin, ana busa, ana abin nan.
Ana kaɗe-kaɗe.
In sallah ce ta zo, su ne suke yin wazar ai. Mutane su san an bikin sallah ya shigo.
Wajibi.
In a fadan ne, su ne suke yi a ce a ana zaman fadanci, ga kaza can na jiyo.
Sosai.
Duk wani abu da za a yi na al'ada su ne suke ƙawata shi. Baya ga ƙawata abubuwan al'ada da ake yi da kiɗa da busa, sautuka masu daɗi da waƙa da kirari da yabo, suna wasu ayyukan.
To waɗanne kenan?
Yawwa. Kamar wancan satin na gaya miki cewar akwai wanda da kakaki ya gaya sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero cewar akwai shafi a samansa ko?
Tabbas.
Ya sunkuya. To kin ga suna yin wajen kai sadarwa.
Isar da saƙo.
Isar da saƙo. Isar da saƙon nan ga sarki ne ko ga jama'a ne, kamar suka ce, kamar kakaki ce gashi, gashi a fili. To ai kin ga yana gaya mutane ya sarki ya fito.
Ya bayyana.
Yawwa. Sannan su ne wa sarki maraba da su ƙahon da suka kakakin duk suna yi. Su ne masa sauka lafiya. Sannan kuma su baya ga ta hanyar kiɗan, a ta magana baka kuma suna bayyana yanda kirarin sarautu yake, wanda a wannan yana fitar da tarihin Wasu abubuwan. Ko da ma ba ga tarihi ba, a za ki ga cewar ilmantarwa, tarihin da yake na ilmantarwa, misali an naɗa ka turaki, amma baka san kirarin turaki ba. Amma daga inda aka kama kanka aka naɗa ma rawanin, Salama ya juyo ya gaya musu me aka naɗa, za su hau ko kafin a fara ne ina ga yake gaya musu na manta.
rawani,
Daga inda suka ga an gama naɗin, ai za su hau bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da kirare-kirare.
Na taya murna.
Na taya murna. To a nan za ka san kirarinka. Misali turakin da na baki ana cewa bugau alƙalin yaƙin fada. Kowa da kirarinsa.
Ana yi kuma ya sani.
Yawwa. To kun ga su suka ilmantar da kai, ba dan su ɗin ba wataƙilu da yanzu kirarin wasu sarautun da dama Ya ɓata.
ya ɓata.
An manta da su.
Saboda rasuwa, waɗanda suka sani sun rasu.
Ƙwarai kuwa.
To amma da akwai gadon masartan suna maimaitawa ana ji.
To wannan kirarin shi kuma wani zubin yana ɗauke da tarihi. Kamar wannan ɗan kade da ake cewa sauro ya ja giwa. Maganar naɗi ce ina jin tun ta wajen Maje Karofi.
Masha Allah. Shekarun da yawa.
ko ba Komai ya nuna ma sarautar mai muhimmanci ce a zamanin Fulani, tun farkon zamanin Fulani aƙalla.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Sauro ya ja giwa.
Eh, akwai dogon zance ne.
Akwai dogon zance gaskiya.
Zancen Kano da Sokoto ne da waye da waye na naɗin sarauta ne. So da haka shi yasa na ce miki ba tarihi kaɗai ba, har ilmantarwa suna yi.
Suna yi.
So da haka sun ka ɗau kuɗi ka ba su, ba wai don sun yabe ka ne kaɗai ba, sun baka tarihi, sun ilmantar da kai, sun sanar da mutane kai.
Sosai.
Ai an gane.
Na'am.
Yawwa.
Saurare na tare da mu.
To shi yasa zaki ga in ba daban su ɗin ba, ya zayan ma sarauta ka sanya kirarin ta yake.
Gaskiya.
Da dai kai ta bin malaman tarihi ko abin nan da Allah ga sarautar da ake yi min, menene kirarin wannan sarautar? Misali.
Gaskiya kam. Tunda ba rubutawa ake ba balle a ce za a tarar da shi a rubuce.
Ƙwarai kuwa.
Eh, adabin ka ne. Ka ake adana shi.
Ka ake adana shi. Amma suwa suke adana shi?
Masarta.
Eh.
Masarta.
Idan kika lura da al'adar gidan sarauta, zangon mutum biyu su ne suka fi ajiye al'ada. Bayin sarki, ko ka ce yaran sarki, tunda yanzu ba a san faɗa kalmar bawa saboda turawa.
To su suka hana.
Eh. Bayin sarki da masarta.
Gaskiya ne. In aka auna za a ga haka.
Kashi 90 na al'adar a jikinsu yake waɗannan.
Tabbas.
Musamman wanzar da al'adar. So ranar duk da ka rasa waɗannan, to za ka ga, to ai ba wanda zai ma kiran lafiya misali.
Babu.
Ba wanda zai ma kirari. Ba wanda zai ma busa, ba wanda zai ma kiɗa.
Ba mai buga tambari.
Ba wanda zai kaɗa ma abu. Duk babu. To waɗannan kuma su ne ginshiƙin al'adar.
Ta cikin fada.
Ta fadar.
Gaskiya ne. Abin alfahari.
Yawwa. To, baya ga wannan abin duk da na faɗa kamar aikin masartan a wajen naɗi, a wajen shiga ko fitan sarki, hatta hakimi da wannan kirarin suke ma barka da zuwa.
Na.
A da musamman sarkin busa, shi yake gaya sarki ‘yan majalisa sun zo. In waziri ya zo zai masa kirarinsa, zai busa ƙahon nan, sarki zai ji.
Masha Allah.
Tunda mun yi magana ƙaho yana da dogon zango.
Yana da shi.
In ya ji, to ya san waziri ya zo. Sai ya busa wambai, to sarki ya san wambai ya zo. Galadima, sarki ya san galadima ya zo.
Tabbas.
Idan ya je ‘yan majalisa sun cika sai ya fito.
Alhamdulillah. Tunda saƙo ya isar mai.
Saƙo ya isar masa. Kin ga sarkin busa ne yayi wannan. To kin ga al'amuran gudanar da fadanci kenan.
Wajibi.
Shi kansa wajen a kai saƙo a faɗa baya ga busa kwando yana yi. Gobe za mu yi na kwando.
Insha Allah mako mai zuwa.
Eh. Idan muka yi kwando sai mu dawo wajen sauran makaɗa mako mai zuwa haka ne.
Insha Allah.
Yana gabatar da abin nan. Ce wani ɗan wani amalan sarakuna ya zauna kilishi na zuwa.
Masha Allah.
Wane wane menene kowanne hakimi da kirarinsa da zai masa ya gaya masa in mun zo nan gurin za mu yi abin daki da za a ga hikima da fasahar da take cikin wannan sanarwar ta shi kwando.
daki daki a ware wayannan masarta Gaskiya.
Kin ga in kika ta haɗa suna ƙayatarwa wajen tarurrukan harkar sarauta, misali naɗi ko wajen fitowar sarki da yi masa maraba, ko wajen komawar sarki, ko wajen bayyana kirari da tarihin sarauta, ko wajen yi wa hakimai Ko manyan bayi barka da zuwa, ko wajen gudanar da al'amuran fada, kamar kirawo hakimai su zo su gaida sarki, sarki ya zauna, kamar gaya wa sarki hakimai sun zo, 'yan majalisarsa sun zo da sauransu. Duk wannan aikin masarta ne. So da hakan an cewa wannan masarci ne a fada, ba zama yayi kurum dan mutane su ɗauki kuɗi su bashi ba. Akwai wata gudunmuwa da yake bayarwa a al'adance da take taimaka wajen gudanar da wannan al'adar da taskace ta da kuma wato transfer ɗinta, transmission. I don't know yanda shi da
Transmission shine gudanarwa.
Yawwa, to ga transmitting daga from higher to lower.
Tun daga sama har zuwa ƙasa.
Yawwa.
Yanda zaman fadancin zai kasance.
Na baya ma su samu, na baya ma su samu, na baya ma su samu.
Sosai. Har ya zuwa zuriya masu zuwa ta gaba.
Masu zuwa ta gaba. To su ne wannan zaren tafiyar abin.
Na gaba. Haka ne.
To akwai su da su ma mun yi maganar su.
An yi su.
Akwai 'yan komo ma da suke bin sarkin
Garaya.
A'a, komo ita ma garaya ce, amma doguwa ce haka.
Ta fi garaya tsayi.
Ta fi ta tsayi, kuma saman ta
Da akwai aka yau a jiki. Yana kacakau kacakau.
Yawwa. Sarkin maharba suke.
Sauke sarkin maharba suke bi?
Baka.
Na'am.
To akwai misali ma masu garayar da kika faɗa, masu bin sarkin bori. Ko da ba a cewa sarkin bori, sai dai a ce sarkin magani.
Auto baushe ne?
Sarkin magani.
Sarkin magani.
Ai maganin gargajiya yake bayarwa da aljanin. To duk wannan suna samar da kiɗa a cikin tafiyar. Ko ba haka bane?
Giwar sarki.
A giwar sarkin. To amma dai waɗannan ukun da muka yi magana, tambari, kakaki, algaita, sun fi shuhura, sun fi sanarwa.
Kwarai da gaske.
Kuma su na sarki ne.
Wajibi.
In ba kika cire algaitar, tambari da abin nan na sarki ne. Saboda haka yawancin mutane za su ɗauke suna cikin masartan fada ne. To sai ko muka dawo yanzu muka yi bayani waye masarci. Bayan mun yi bayanin waye masarci, muka jero su wanda suke gidan Shamaki da wanda suke gidan Ɗan Rimi, muka fitar da wanda suke gidan Salama, cewar a'a, abin nan kin ga kamar na Lakushi ai na shaɗantawarsa shi ba a giwar sarki yake ba.
Ba a ciki yake ba gaskiya.
Yawwa. To abinda dama mun nake son mu ɗauka shine na so yau mu ɗauki masartan da ba sa amfani da kowace ala sai bakin su.
Za a iya ɗaukan.
A'a.
To ji kai ana faɗa. To.
Yawwa, karin magana ce.
To masha Allah.
Yawwa.
Sai a fara da manyan to.
To abinda nake nufi Shine a ƙa'ida, tunda mun ce masartan, to koma wani tsari za mu bi, tunda ba jeruwa suka yi ba, bare mu ce mu faro daga dama.
Shi yasa aka ɗauko su.
Shi ne nake ga ya kamata a ce mu yi magana kan sarkin busa. Ai mun dan fara.
An fara kafin tafi hutun rabin lokaci.
Ba mai bayani a ba mu gama karkare bayanin masarcin ba, saboda haka muka sake komawa, saboda haka yanzu za mu koma wannan.
To masha Allah.
Kuma ban ga dalilin da za mu yi wa sarkin busa kishiya ba.
Gaskiya ba za mu yi masa ba. A bashi martabarsa shi ma.
Kwarai kuwa. To shi sarkin busa yana yin busarsa ne da ƙaho. Kamar yadda na faɗa, shine shugaban duk wani masarci A fada
a fada. ta Kano. Mukami ne da shi babba.
A sarkin busa babba ne.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin. Allah ya sa ya yadda ya zo ku yi interview da shi.
Zai zo insha Allah, in dai kai masa magana zai zo.
To.
Eh mana. Ai kai ma babban ne. Babba da babba sun haɗu.
Shi ke fara busa ƙahonsa kafin duk wani mai ala ta kiɗa ko sauti ya yi.
Masha Allah.
Sai sarkin busa ya fara. Shi yasa na ce miki mu fara da shi.
Gaskiya ne.
Waɗancan da muka yi su dan ba sa cikin masarautar.
Shi yasa, amma tunda an zo kan masarautar yanzu, to sai a fara da shugaban.
Sai mun fara da shugabansu.
Gaskiya ne wannan. Ai shi yasa kai ai akai bin abu daki daki, wallahi sa abin yake daɗi. Wallahi Allah. Masha Allah.
Idan ya busa, to duk wani mai kuma abin da zai busa ko ya kaɗa, tunda ba shi kaɗai ne mai busa ba, akwai algaita ai, akwai kakaki.
Sosai, akwai ƙaho.
Shi dama
Shi shine yake busa ƙahon ma, sarkin busa.
Sannan kuma akwai ƙananan abun busar da ba su kai ƙararsu ba, kamar lalajo.
Eh,
'Yan bindiga suna busa.
Ƙwarai, lalajo sarewa fa.
Ita ce lalajon ba.
A Lalaje daban, sarewa daban. Sarewa begila fa da turanci.
Okay.
Eh.
To, duk dai waɗannan kayan bushe-bushen da na kaɗe-kaɗe da na buge-bugen duk
siraran nan suna kuma da armashi da daɗin ji. Wallahi, musamman ma ga masoya fada.
A'a, shi ko baka son fada, kiɗa ai zaman kansa yake.
Wajibi.
Daɗaɗa rai ne da shi.
Sosai ma kuwa.
Shi ne ake cewa alatul marahi ko?
Masha Yana daɗaɗawa.
Abu ne na daɗaɗa zuciya.
Yana sa nishaɗi.
Yawwa. Kamar yadda na lissafo miki ayyukan nan duk da suke yi, cewar babu wani abu da suke yi wanda ko dai kiga na ilmantarwa ne ko na sanarwa ko abin nan. To haka sarkin busa yake yin irin wannan ayyuka.
Na'am.
Na gaya miki ɗazun nan kafin mu tafi na ce duk hakimi in ya zo akwai busar da sarkin busa yake masa.
Kai wannan bayanin.
Kuma wannan ita take gaya sarki wannan ya zo, wannan ya zo. So da sarki ba zai zo ya zauna, 'yan majalisarsa ba su zauna ba.
Suna zuwa daga baya, ba a haka. Sai sun gama zama shine ƙarshe. Gaskiya ne wannan. Ana faɗa mai da busar kuma zai gane.
Ya gane. Kuma wanda ma suke zaune ko a wani gurin, idan misali kana son dama akwai sako in wambai ya zo ka gaya masa, misali in ka ji busar ka san ya shigo.
Allahu akbar. Sako ya je.
Ko a wani ofis ɗin kake sai ka fito ka zo ka gan shi.
ka taho
Kin ga kenan ba sarki kaɗai yake gayawa ba, yana gaya mutane ga wambai ya zo ko ga galadima ya zo. Kuma a wannan lokacin da wannan sanarwa kuma da ita yake wa galadiman ko wamban ko ma wani ɗan majalisar ne ko waziri ko madaki ko makama ko sarkin dawaki, ai da ita yake ma barka da zuwa.
Masha Allah.
Kin ga wato kamar tsuntsu da yawa aka jefa
da dutse ɗaya.
An wa hakimin, an gaya wa sarki, an gaya wa jama'a.
Jama'ar gari. Kaga busa nan tana da matuƙar muhimmanci.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To idan ma naɗin sarauta aka yi kamar yadda na gaya miki, shine zai busa kirarin wannan sarautar da busar, da irin busar da ake wa wannan sarautar.
Masha Allah.
To shi sarkin busa kamar yadda kakaki suke da algaita, ba mutum ɗaya ne yake yin busa ba.
Au. To sarkin yana da mataimaka kenan? Sarkin busa?
Yana da ita.
To, masha Allah.
Yana da su.
Da wazirinsa kenan?
Yana da yaransa duk. Wane nan busa, wane nan.
Masha Allah. Amma dai aka tashi kawai cewa za a sarkin busa da tawagarsa kenan.
Eh.
Na'am. Masha Allah.
Yana faɗa suna ansawa.
Da tasu busar.
Eh, yana bayarwa suna ansawa. Sannan bayan su ma ai gawaj yana isarwa da baka.
Shi ma?
Eh.
Masha Allah.
Sarkin kiɗa kuma yana isarwa da ganga. Ai shi tawaga ce da shi.
Masha Allah. To ai sarki aka ce na busa.
Ran sarki.
Ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin. Sarkin busa ko a'a sarkin dogarai?
Dukkansu. Ai dan namu ne.
Ba ga sarkin dogarai.
Eh, amma sarkin dogaran tukunna da farko.
To da Allah zan miki wani gyara.
To.
Ko dan gaba kar a ce shamaki kice kuma sarkin dogare, dan ya ɗauki da shamaki. Shamaki ɗari masalama duk a gaban su suke.
Haka ne.
Yawwa. Ba shi ne gaba da kowa ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Eh, amma yana cikin tara ta bayan sarki manya.
To dukansu Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana.
To idan sarki ya fito, kin ga ai mun faɗa miki masu kakaki za su dinga gashi gashi a fili ga to ya matsafa wa. Ko?
Na ta kirarin nan.
Suna yi da kakakinsu.
Da kakakin.
To ƙaho shi ma yana yi.
Oh, yana faɗa shi ma.
Ƙwarai kuwa.
To ya nasu salon yake?
Yana mai nasara ya fito.
Tafa.
Sarkin Kano ya fito.
Masha Allah.
Amalan Gabas ya fito.
Masha Allah. Addini kenan.
Eh?
Amalan Gabas mai addini kenan.
To.
Na'am.
Shine.
Gabas ai masa malada. Eh mana.
To haka zai dinga zaki ji. Yana yi suna ansawa.
Masha Allah.
Gawaji yana ansawa, yana faɗar abin da busar take faɗa da bakinsa.
Masha Allah.
Sannan ganga ma tana faɗa.
Ita ma.
In mana.
Masha Allah. Mulki ya ƙare a Kano.
Duk suna ɗan fara da shi Sarkin busa.
Sarkin busa. Duk abin da ya faɗa su kuma su maya. Masha Allah.
Kamar misali in sarkin zai koma.
Kin ga ana faɗa miki wancan, na ce kakaki za su zama sauka lafiya.
Ƙwarai, shi yake faɗa.
Eh. To misali idan tashi ne ma misali daga fada, za ki ji suna mai nasara ya tashi.
Allahu akbar.
Sarkin Kano ya tashi. Amalan Gabas ya tashi.
Alhamdulillah, an gama zaman fada.
To idan kuma a tafa ake a doki, ko kuma ana zaune ana zaman fadanci, shi ma akwai abin da ƙaho yake cewa.
Na'am. Masha Allah.
Za ki ji ana ƙyauren gabas, ƙigon gabas.
Ƙigon gabas.
Yi mana.
Ai,
Tufaniyar gabas.
Na'am. Ƙigon gabas. Na'am.
Tufaniyar gabas. Mai nasara daga Allah. Haka za ki ji wato ƙahon yana faɗa.
Yana bayyana.
Eh, ƙyauren gabas, tufaniyar gabas, mai nasara daga Allah.
Ƙigon gabas.
Haka.
Masha Allah.
To haka gangan ma wannan gawajin da yake mai ma nanatawa da baki ta kama.
Take biya.
To haka gangan ma za ki ji tana Ambatawa.
ambatawa.
To kamar lokacin da yake cewa, misali lokacin da shi sarkin busa yake yake cewa mai nasara ya fito, sarkin Kano ya fito.
Na'am.
Na gaya miki suna bashi, suna ansa.
Haka ka ce.
Za ki ji suna gashi gashi, su ma haka za ki ji su Suna maimaitawa.
suna maimaitawa.
To har a je inda za a je, haka za a dinga.
Masha Allah. Sarkin busa na faɗa da ƙahonsa, gauji na maimaita da bakinsa, mai kiɗa shi ma, sarkin kiɗa shi ma yana da maimaita da gangarsa.
Sannan sauran yaran sarkin busa masu ƙahon su ma suna amsa masa.
Masha Allah. Abin ya yi armashi.
Ai orchestra ce nan.
To, mai kenan da Hausa?
To orchestra shine kamar jerin ganguna. Misali kin ga ga ƙaho, ga ganga. Wani zubin zaki ga har da wannan mai kuge.
Eh, shi ma yana tsarmana shi. Aman kiɗan sai ya tashi. Mabambantan kiɗa amma sai su ba da amo mai daɗi.
Ƙwarai kuwa. Har da kuge.
Masha Masha Allah. Wato da sarkin kugen kenan shi ma. Ko daga shi kuge ake ce mai.
Kuge ake ce masa shi.
Ka ce kuge ake ce mai.
To kin ga ga ganga tana yi, ga ƙaho yana yi, ga kuge yana yi.
Gaskiya ne. Ga sarewa.
A babu sarewa, ai ba za ta yi a rana.
A waye na ka ce har da ita.
In ana busa ƙaho ai ba za ta.
Ba za a sa ta ba.
lissafin kayayyakin busa ne miki.
Na'am.
Cewar ƙaho, algaita, Su ai su ƙararsu ba ta da yawa.
Na ɗauka shi ma ana sa shi. Ba ta da yawa. Siririya ce ma.
Siririya ce.
Haka ne. Ta fi daɗi ita kaɗai.
To waɗannan duk ƙaumin su ne.
Masha Allah.
Saboda shi yawancin kiɗe-kiɗen kin ga waɗannan a haɗe suke. To haka ma muka yi ai bayanin tambari da
Kakaki da algaita.
Da algaita.
Haka ne.
Tambari da algaita ma dai musamman.
Su biyun nan ba?
Eh, a haɗe suke.
Tare suke. Abinda wannan ya faɗa shi wannan yake mayawa.
Shi wannan yake mayarwa.
Mayawa. Gaskiya ne.
To haka tsarin abubuwan nasu yake tafiya. Shi yasa na ce su masarta ba wai kamar maroƙa ba ne. In ka ce da masarcin fada maroƙi, ka rage ma daraja, domin roƙo neman abinci ne kawai. Su ko neman abincin nasu ba ya haɗa da wanzar da al'ada, kiyaye al'ada, ilmantarwa ga harkar al'ada, nusarwa cikin abubuwan da suke amfani da suna al'ada, baya ga nishaɗantarwar da suke yi.
Gaskiya ne. Abu wajen biyar a dunkule waje ɗaya.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Saboda haka al'amarin su ya fi ƙarfin a kira shi roƙo, gaskiya ba roƙo ba ne.
Ba roƙo ba ne.
An ƙasƙanta matsayinsu.
Eh.
In aka ce musu maroƙa.
Maroƙa.
Ba roƙo suke ba.
Eh. Wannan Yawwa.
Masu raya al'ada ce. Gaskiya ne.
Shi na ce miki idan kika cire su, to ina tabbatar miki kin cire kashi 50 cikin 100 na al'adar da ake da ita.
Gaskiya ne wannan.
Sannan kika cire yaran sarki, bayin sarki, kin sake cire 40, nawa ce ta saura?
Ai, gaskiya an ja da yawa.
Ba 10 ba?
10.
To 10 saraki suke yi, amma 90 abin nan ɗinsa. Shi yasa ake jin wannan abubuwan da muke yi Baƙo.
daban. Daban.
Saboda duk wanda ya zo zai abin nan daga tarihin sarakuna sai tarihin sarki wa, tarihin sarki wa. To,
Shekarar da ya yi da waye da sauransu.
To, mutane sun fi son wannan domin a nan mulki yake, nan ne abin da ya shafi Mutanen.
Ana kuma jin jerin sunayensu.
Yawwa, shine abin da ya shafi mutanen. Misali, an yanke wani hukunci, an bawa, an hau da wani, an sauke wani. Kin gane, an hana caca, an hana shan giya, an hana kaza da sauransu.
Wane ya rasu, wane ya gaji wane.
Yawwa, to duk waɗannan abubuwan da yake akan jama'a suke yi, shi mutane suka fi dawwanawa.
Ƙwarai da gaske, yayi yawa kuma.
Yawwa. To kusan za ki ga wannan abubuwan an ci ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
To amma al'adar za ki kalla, to su
Yanzu aka sa ɗan ba.
Su waɗannan sarakunan, hakiman da sarakunan gaba ɗaya, in kika raba al'ada gida 100, 10 ce suke Abin nan.
Gaskiya ne.
Amma yaran sarki su ne da 40, masarta su ne da 50.
Tabbas, haka ne wallahi. Ai muna dai godiya.
Saboda haka kenan kin ga idan ka cire role ɗin masarci, to za ka ga babu ginshiƙin abubuwa na al'ada. Saboda su, kamar yadda kika ga Sarkin Busa yayi, ya sanar da sarki, ya sanar da mutanen gari, ya yi wa mutum barka da sauka. Kin ga kenan kusan su ne
ginshiƙin wannan giwa na cikin giwar sarki.
ginshiƙin duk abubuwan da za a yi na al'ada. Ba giwar sarki kaɗai ba.
Wai da na gani a cikinta muka tsakuro su dai.
Daga cikinta muka tsakuro su. Inda mun so sai mu ce in an zo zaman fadanci za mu fidda ayyukansu. Ai akwai inda program ɗin wani zai shiga wani.
Wajibi, dole ne.
Yanzu misali, mun ce za mu yi zancen kwando sati mai zuwa.
Insha Allah.
To idan aka yi zancen kwando, saboda muna son mu fidda masartan da ba su da kayan kiɗa, mu yi maganar su. In muka gama sai mu dawo mu ci gaba da sauran. To ai aikin da kwando yake a zaman fadanci, in mun zo aikin ga duk za mu faɗa gobe.
Wajibi.
To idan kuma mun zo zaman fadancin, daga fitowar sarki zuwa zamansa a fada, zuwa hakimai su zo su gaishe shi, a zauna kafin a ci gaba da zaman fadancin, to sai kin ji bayanin ayyukan kwandon ya sake Shigowa.
shigowa. Tabbas.
Shi yasa na ce miki su wannan din, hatta Sarkin Busan akwai inda zaki ji mun sake
taɓo shi batun da dama ai ba guri ɗaya kawai yake tsaye ba. Haka ne.
To wannan shine abin da ayyukan nasu, suna da ayyuka bayan ga giwan sarki, baya ga samar da kiɗa da abin nan, a zaman fadanci ma suna Taka rawa Muhimmiya.
taka rawa muhimmiya. muhimmiya. Gaskiya ne.
To wannan shine a taƙaice abin da za mu iya Taɓawa yau.
taɓawa. Ai mun taɓo da ai ba a taƙaice ba je ma, ai ka buɗa sosai.
Satin insha Allahu sai kuma mu ɗauki.
Ai babban allo ne ai.
To.
Babban allo ne, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara basira, ya ƙara ilimi da al'umma suke amfana da shi. Mun ne maka addu'ar Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya sa albarka. Allah ya ja da ran hajiya, Allah ya raya iyali, Allah ya ji kan alhaji. To da fatan an amfana da ire-iren abubuwan da aka ji daga bakin Alhaji Nasiru Wada Khalil, daraktan bincike da fasahar sadarwa ta babbar kotun shari'a addinin Musulunci da ke nan jihar Kano.